Subhanallah! Gwamnatin jihar Kano ta rusa shagon Hannatu Bashir. Dr. Usaini ya ragargaji A Zango. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo na wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Hannatu Bashir, ta fito a yau inda ta saki wani faifan bidiyo a shafinta na sada zumunta, inda take kokawa akan rusa mata shagonta da aka yi, inda dai gadan-gadan ta mayar da komai nata zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, inda take gode wa mutanen da suka yi ta mata addu'a a lokacin da aka rusa shagon, inda dai take ƙara bayani akan cewar fa dama gwamnatin jihar Kano ta riga da ta bata notice, amma lokacin da ta bata notice ɗin fa bai riga da ya cika ba, kawai dai an zo an kore ta ne. Sannan ta ƙara ƙarfafawa musulman duniya gaba ɗaya zuciya, inda take magana akan cewar fa yanzu duk abin da ya samu mutum dama rubutacce ne, dole zai same sa. To don haka mutum ya dinga ɗora wannan a cikin zuciyarsa cewarta. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da Juma'a. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Mai magana Hannatu Bashir, CEO Hanan Sanati Concept, CEO La Hanan Ukri. Jama'a, ina so na yi amfani da wannan damar na yi godiya. Na ga addu'o'i gaskiya. Na ga addu'o'i, na ga addu'o'i. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sassaka wa kowa da alkhairi. Na ga posting ɗina, wasu ina iya bada ansa, wani ma har ya wuce ban kula na bada ansa ba. So jama'a, duk wanda ban bada ansa ba, an ban kula ba ne, kuma na ji matuƙar daɗi. Jarabawa ta same mu, jarabawa tana kan kowa mun sani, kuma kowa ba bai isa ya tsallake ƙaddararsa ba. Yana ɗaya daga cikin ƙaddarar mu, kamar yadda na faɗa, Allah ya yi sai mun yi, kuma Allah ya yi wani dalili zai zo da gurin zai tashi. Fatan mu shine Allah ya ba mu ikon yin wani. Yadda Allah ya ba mu iko da zarafi muka yi wannan, to muna addu'a, muna addu'a Allah ya sa wannan abin ya zama mana alkhairi. Allah ya ba mu ikon yin wanda ya fi wannan. Na ga irin wa'annan addu'o'in da dama, wallahi sai da na kwanta a ɗaki na rasa me zan ce. Na ga addu'o'i ta WhatsApp, wasu ta TikTok inda na yi posting, wallahi sai da na rasa abin da zan ce. Na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Ba za mu iya cewa asara ita koya take ba ta da daɗi. Alhamdulillah, Allah ya shiga cikin lamarin da abin ya faru. Jarabawa ce, asara ta zo sosai. Na san na yi asara, amma cikin ikon Allah mun dai ji ba daɗi, amma abin bai wani dame ni cancan ba, saboda kawai na san daga Allah ne. Ba yadda za ka yi, baka isa ka canza ƙaddarar rayuwarka ba. In ka shiga ɗaki ka kulle kanka, rufe, kai ta kuka, ka daina komai, ka daina walwala, ka daina cin abinci ma, ba zai hana komai ya faru ba, ba zai kuma canza komai ba. Duk abin da zai faru ya riga ya faru. Fatan mu dai idan abu ya faru kawai irin wannan, mutum ya kalla ta ina zai, ta ina, me zan ya Hausa take, me za ka yi kuma a gaba, ba ka dinga waiwayar abin da ya faru a baya ba. Mutukar za ka ci gaba da waiwayar abin da ya faru a baya, to zai hana ka yin wani abin da za ka yi a gaba. Eh, to sai kuma a ƙarshe ina so ne magana ɗayan biyu akan wasu da na ga ba su fahimce ni ba. Abin da nake nufi cewa ban ki ba, yes, ga inda muke guiding ne na gwamnati mun sani. Amma kawai abin da nake kalla shine wani guri ne wanda ba da haka kawai na je na ce zan fara sana'a gurin ba. A'a, da yadda gwamnati take muku leasing din guri ku je ku yi kasuwanci a gurin. At least idan za a tashe mu, muna kallon wani abu da ya kamata a mana adalci. Duk inda aka zo aka ce ka tashi a sati 2 ba, yaushe ka fara neman guri, yaushe ka tattara kayanka? Duk ba mu ki ba, mun fahimci cewa eh, wani abu ne wanda dole sai mun yi, ba mu da abin da za mu yi, mun yadda ma za mu tashi a sati 2, to a mana uzuri, sati 2 ma yayi mana. A kwana 8 aka zo aka rushe. To me amfanin takardar da su Ministry of Environment suka rubuta suka ce mana mu tashi nan da sati 2? Kenan takardar has no use, ba ta da amfani. So ba wai ina ga wasu da basu fahimci mu. Na ga wani ya mun wani rubutu a WhatsApp ne, ya ce waye waye menene, dama wani guri ne, ai dama kusa na gwamnati aka ramu, mun san na gwamnati ne, amma leasing aka yi, gwamnati ta yadda mu je gurin mai kasuwanci, muke biyan gwamnati haraji duk shekara. To ba mu ki ba, duk sanda gwamnati take da buƙatar gurin ta dama ta tashe mu, haka ne ya tashe mu. Amma abin da muke nufi, in za a tashe mu sai a dube mu ma cewa yes, wani abu ne ba bayan kan wa muka zo muka yi. Ko gida ne ka ba mutum haya, notice din wata nawa kake bashi gidanka ka ce ya tashi? Yanzu ka ba mutum haya gidanka, ba gidanka bane, amma za ka bashi notice ɗin ya tashi, za ka ba notice ɗin sati 2 ne ko kwana 10 ka ce ya tashi? To mu fa duk ba wannan bane. Ni problem ɗina kawai, har ga Allah, Wallahi ran da suka zo ma suka yi wannan barna, ni ana goma zan kwashe kayana ne. Dan na maka ga yara, na ce daga yau idan mun fito mu daina yin aiki. Gobe ran Monday aka yi abun on 8, na ce musu on 9 mu fito mu kwashe kayan mu, on 9 mu kwashe. In ba mu gama ba, on 10 mu gama, tunda notice din su, deadline din su on 12 ne suka ba mu a takarda. Ban iya posting da hoto video takarda ba, da na ɗauko takardar na saka a gefen hotona. Na ce wa yaran restaurant ina, daga on 8 mun daina fitowa aiki, mun gama, mun rufe insha Allah. On 9 mu kwashe kayan mu, in ba mu gama ba on 10 mu gama, tun notice din su yana saura kwana 2 cika mu kwashe guri. To on 8 din wallahi ina kwanci yaro ya kira ne ce gashi nan an fara dosa ire. So babu komai, wani abu ne ya riga ya faru. Masoya da addu'a, na ji daɗi, na gode, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Abin da ya faru kuma Allah ya kiyaye gaba. Addu'o'in ku ko ya ƙara bani wani ƙarfin gwiwa, na ƙara samun wani ƙarfin gwiwa da ƙaimin cewa yes, bai kamata a ce na karaya ba, ya kamata a ce yes, na yanzu na fara jin cewa ina da ƙaimi, yanzu na fara jin cewa ya kamata in sake wani sabon lahanan din da ya fi wancan. Fatan mu Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya ba mu yadda za a yi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya bubbuɗa wa kowa, Allah ya ba wa kowa sa, Allah ya ba wa kowa nasara, Allah ya tsare mu da mummunan kaddara, Allah ya tsare mu da hau, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya sa mu cika da kamar la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina kowa fatan alkhairi, wasalam.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Dr. Usaini ya ragargaji A Zango bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Dr. Usaini Kano, ya ragargaji wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Adam A Zango, inda dai Adam A Zango an hangi wani faifan bidiyo a shafukan sada zumunta na TikTok inda Adam A Zango yake magana akan cewar yanzu da malamai za su fito su ba wa 'yan Kannywood kuɗi a dinga faɗakarwa ta fannin Islama, da fa abin sai ya fi sauƙi, cewarsa. To akan hakan ne dai Dr. Usaini Kano ya fito yake magana akan cewar ai ba dole ba ne ba Kannywood ɗin, kuma gaba ɗayanta ma ai fasikanci ne, cewarsa. Sannan ya ƙara dai jan hankali ga duk yarinyar da take son shiga cikin Kannywood fa yanzu da ma kada ma ta soma, domin ko fa duk wanda ya ƙirƙiri wani abu a cikin addinin Musulunci to biɗa ne, cewarsa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yawancin malaman da suke aibanta mu, da za su ajiye aibantawan su riƙa ɗauko kuɗi su ce, to tun da ba ku son yin fim akan abin da ya shafi addini kaza, ga gudunmawar mu, ku je ku yi fim akan abu kaza, ba ma buƙatar riba, mu dai kawai ya shiga duniya a wayar da kan mutane. Za a yi ta fina-finai da yawa a maimakon zagin mu da ake yi. Gaskiya dai, magana ta gaskiya shine muna neman taimako daga hannun gwamnati, muna neman taimako daga hannun masu kallon mu. Ba wai iyakacin kawai ka sa ka kalla ka kashe ba ne. Ya kamata in dai har kana
Kusha ɗan fina-finai, in banda baka da kunya, wai ka kalli malamai ka ce wai maimakon su dinga ma wa'azi da nasiha, wai ka ɗauke shi a matsayin aibatawa. Wai maimakon su dinga ma wannan nasihan, wai gwanda su ɗau kuɗi su ba ku su ce ku fim akan addini. Kada Allah ya sa ku fim ɗin mu muke so gaba ɗaya ku bari, ba wai akan addini ku dinga yi ba. Addinin da ya hana yin fim shi za ka ce wani a ba kuɗi ka je ka fim akan addini? Wai su malaman da suke wa'azi, wa yake ba su wani abu? Kuɗi ake ba su suke yi? Abin da ya shafi addinin ka ce sai an ba, kada Allah ya sa kai. Ai addini shi ya hana ka ce sai ka je ka yi. In ba malaman bid'a ba, su za su ba ku ma fatawa ku dinga yi akan addini din? Addini ya zo ne da comedy? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mai ƙirƙirar labarin ƙarya ko don ya nishaɗantar da mutane ba su dariya, baya tare da shi ranar alkiyama. A ƙa'ida ta mafhumul mukhalafa, ma'ana yana wuta. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Fim haramun ne, in za ku bari ku bari kawai. Ba wani mutum wai ku ce wai maimakon a dinga muku nasiha, wai kamata a ba ku kuɗi a ce ku yi akan addini. Kada Allah ya sa ku yi akan addini. Me malamai ba su faɗa ba akan abin da ya shafi addinin ba? Ana jiran ku. Kawai ku ji tsoron Allah, ku tuba ku bari. Fasikanci ne, ɓarna ce harkar fim. Amma ka fito saboda rashin kunya ka ce wani wai malamai wai su ɗau kuɗi su baka, su wa yake ɗauka kuɗi yake ba su? Kuma wai saboda rashin kunya irin ta kusha ɗan fina-finai, wai yanzu neman taimako yake. Ku ji dan Allah, wai mai fina-finai ɓarna, ka lalata mana tarbiyyar yara, ko kuma yanzu kai ne kake cewa ɗau wai gudunmawa a baka, neman taimako kuke gwamnati. Dama ta saba ɗauka kuɗi ta ba fasikai, ita gwamnatin dan uwarta ta ɗau kuɗin ta je ta baku. Mutanen da suke suna kuka da ku, kun ɓata musu tarbiyyar yara, ku ce masu kallon ku wai su ɗau kuɗi su baku ba iya kallo ba, banda asarar lokacin su, banda asarar data su da suka yi, sun ɓarnatar da rayuwarsu, sun tsaya suna kallon ku, kuma haka wai ka ce taimako kuke nema daga wajen su. Saboda kana fita jihadi ko saboda kai ga ka hafizin Alƙur'ani mai karantar da mutane Alƙur'ani.
To ko hafizin Qur'ani ne kai kana karantar da mutane, wa ya ce ma ka fito kana neman taimako akan harkar ka? Da haka tunda ka ce kasuwa ce, ka yi kasuwan da Allah ya halatta, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Amma irin wannan kasuwanci da ma anzalallahu biha min sultan, kawai saboda tsabar son zuciya, kiɗa da rawa da ƙarairayi cikin fina-finai, wannan shine kuma abin da aka cewa a dinga baka kuɗi, a baka gudunmawa da taimako. Wallahi an raina addini a ƙasar nan, na rantsi da Allah. Kuma shi wannan kusha ɗin nan baya ɗaukar wa'azi ne. Inda yana ɗaukar wa'azi, iya ibtila'i da yake fara masa jarabta tun daga kan aurensa, iyalansa, da kuma wannan haɗari da ya samu Allah ya karye masa ƙafa, to inda yana da tunani wallahi sai ya tuba. Amma kullum kamar su gasa ake saboda tuƙin je kaka mutu, turin je kaka mutu da malaman bid'a suke musu. Mu malaman sunna mun ce fim ɗin haramun ne muke so ku bari, ba ku dinga yi akan addini ba. Me za ku amfana da ba zai dinga kallon ku ba mutumin banza ba wanda ya san muhimmancin lokaci ya tsaya na kallon wani fim wai ku akan addini. Ba ku jarraba yin fim ɗin ba ne, waye wancan, waye ni suna fim ne ma sani ba, wanda ake ce suna jawo ayoyi da waye kwarakurai kawai da ɓata. Ku ne za ku dinga wakiltar addini, ku shafa wa addinin baƙin fenti. To ba ma buƙata. Kuma lalle lalle ka ji tsoron Allah kafin mutuwa ta zo ma ka bar wannan harkar fim ɗin. Kar mu ƙara ji ka ce malamai wai maimakon wa'azi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Hannatu Bashir ta fallawala wa Allah komai game da rusau ɗin da aka mata a restaurant ɗinta, inda dai take magana akan cewar fa gaskiya ita ba abin da za ta ce sai hamdala, domin ko fa Allah dama ya riga da ya rubuta wannan abu zai faru, to gashi na ya riga da ya faru. Sannan take jan hankali ga duk wani musulmi da bai sa tawakkali a cikin zuciyarsa ba da ya dinga sa wannan abu ko duk abin da ya same sa, to dama fa rubutaccen abu ne. Sannan kun ga yadda Dr. Usaini Kano ya ragargaji Adam A. Zango, inda Dr. Usaini dai yake ta magana akan cewar abin da Adam A. Zango ya faɗa akan malaman addinin Musulunci fa duk ƙarya ne. Sannan kuma da yake magana akan cewar ai su ma malamai lokacin da suna wa'azi ai ba kuɗi ake ba su ba, balle su fito su dinga wasu maganganu. To don haka ba wani ɗan Kano da za a fito ko kuma dai da za a je a bashi kuɗi domin ya dinga faɗakarwa ta fannin Islama. In ma za su daina fina-finan su daina gaba ɗaya, don dama ba addini ba ne ba. Sannan kuma dama ko a tsarin addinin Musulunci babu tsarin fim. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.